A ranar Asabar 15 ga watan Agusta ta 2025, an samu mamakon ruwan sama mai ƙarfi a wasu sassan jihar Jigawa, musamman a yankin ƙaramar hukumar Ɓaɓura. Wani ruwan sama mai ƙarfi ya sauka a garin Ɓaɓura da ke jihar Jigawa. An shafe kusan mintuna 30 zuwa 35 ana samun ruwan sama ba tare da tsayawa ba. Ruwan saman ya shafi sassa daban-daban na garin Ɓaɓura, yayin da wasu hanyoyi da wuraren da ke da ƙarancin magudanan ruwa suka fuskanci taruwar ruwa. Rahotannin hasashen yanayi sun nuna yiwuwar ci gaba da samun ruwan sama da tsawa a wasu lokuta a yankin. Zuwa yanzu ba a samu sahihin rahoton asarar rai ko wata babbar asarar dukiya da ruwan saman ya haddasa ba. Wannan mamakon ruwan saman ya sake nuna muhimmancin kula da magudanan ruwa da kuma kauce wa wuraren da ruwa ke taruwa yayin da ake samun ruwan sama mai ƙarfi. Himma TV za ta ci gaba da bibiyar halin da ake ciki tare da kawo muku sahihan bayanai kan yadda ruwan sama ya shafi Ɓaɓura da sauran sassan jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya.
Dama saboda higar ruwan da wannan duk saboda wanda aka yi ta.